Na ɗan gaigaya ma shi Abdullahi Abdullahi magana a dandali. To ƙarshe dai suka cire ni a dandali, duk shiga da fitan dandalin ba san abin da ke tafiya ba.
Ok, sun cire ka a sun cire ku Abdallah Abdallah mai ƙungiyar da yake cewa shine shugaban ƙungiyar Hausawan Najeriya, sun cire ka a dandalin su?
Dukkanin dandalin sun cire ni, ba inda nake. Wannan Arewa People ne ya sanya aka cire ni, saboda shi ma mun yi rigima da shi ma shugaban mun yi rigima da
Eh to a mi a hankali, ka ga dakata dakata dakata. Ba na son harɗe harɗe. Mu gama na Abdallah Abdallah sannan mu je na Arewa People. Me ya haɗa ka da Abdallah Abdallah wanda ake kiran kansa shugaban ƙungiyar Hausawan Najeriya, wanda kuma kowa ya san Bafulatani ne? Me ya haɗa ka da shi?
Yawa, to ai da ina farko kafin in fara sanin gidan na nan gidanmu na musan ta'addacin ɗan Fodiyo da tura ta kai bango, da gidan ai can na fara sauka. Har kwanakin baya kina kwatanta min wannan gida ba gidan Hausawa ba ne ba, to kuma ya ɗan rinƙa yi mai tambayoyi, na ji tambayoyin nashi suna da sarƙaƙiya gaskiya. To daga nan
Tambayar me kai mar dakata da me ka tambayar me kai masa?
Na tambaye shi ne, nake ce mashi wannan ƙungiyar ta Hausawa gaskiya ni ban yarda da jagorancin da ke akwai ciki ba, saboda za a iya samun 'ya'yan Fulani a ciki wanda za su ringa ɓoye kawunan su. To daga nan gidan sai aka yi ta aka sanya min ido, duk lokacin zan yi magana sai a rinƙa yin against ɗina a gidan.
Da ka faɗa masa, da ka faɗa Abdallah Abdallah ɗin cewar wannan ƙungiyar wataƙila akwai Fulani a ciki, baka yarda da shugabancinsa ba. Shi ɗin ne kansa a matsayinsa na shi ba Fulatani baka yarda da shugabancinsa ba, ko ku a'a me kake nufi? So nake ka ɗan ƙarin haske.
Gidan ne ba ma shi kaɗai ba, gidan gaba ɗaya kan ban yarda jagorancin gidan.
Ok, shi baka yarda da shi ba, baka yarda da gidan gaba ɗaya ba, kai nufin ka ko ba haka ba?
Kwata-kwata gaba ki. To in ne magana ko ta arziki ce sai a rinƙa gefen ɗina a ce ai ni dan gidan hajiya ne, dan hajiya ne, tare muke da hajiya. To ƙarshe dai shi da muka tafi ana tafiya kai sun yi haƙuri ba ina kawo magana sun yi haƙuri ba sa cire ni. To ƙarshe dai ɗan kwanakin nan da Abba Haliru ya wannan bidiyon, nake cewa shi Abba Haliru ai yana nan gidan kuma shi ya san abin da ake hajiya, kuma don haka ba gaskiya gare shi ba. Sai daga nan na yi maganar kawai a gari na wayewa in duba kawai na ga duka gidajen an yi removing.
Gaba ɗaya an cire ka.
Shi wannan tare eh gaba ɗaya an cire ni ba.
To shi kenan.
Duk wannan mai wanda ke
To yanzu dakata, sa mute, sa mute. Jikan Gagare, bara waccan, domin yau kana da shekara 2 a dandalinmu. Bara waccan da ka shiga dandalin sa Abdallah Abdallah har kake ɗauko odiyoyinsu kake kawo mana, na kama ka da faɗa, na ce maka waɗannan mutanen ba Hausawa ba ne, Fulani ne. Muka yi ja in ja da kai. Idan kai ka manta, ni ban manta ba. Na shiga dandali ne maka kaca-kaca, na ce kuma duk abin da na faɗa in ka yadda Allah ya isa ban yafe maka ba, amma ka zuba ido. Akwai ranar da kai da kanka za ka san waɗannan mutanen ba Hausawa ba ne, Fulani ne. Bayan nan hallau ka zo ka ɗauko zance he ka biyo ni ta baya. In baka manta ba. Ni ka san duk abin da aka yi bana mantuwa. Ka biyo ni ta baya sai kake cewa ka ce da su Abdallah Abdallah kana da mutane, kana da ƙuri'u, amma duk da haka kai ka ga alama baka samu karɓuwa a gurinsu ba. Ka tuno da ne maka faɗa ne maka ya ga na cire ka a dandalinmu, na ce kai ba za ka gyaru ba. Na ce na faɗa maka mutanen nan ba Hausa ba ne, ba Hausa ba ne, amma ka nace da jarabar ka kawo min zancettukansu. Buɗe mute ɗinka, na cire ka a gidanmu ko ban cire ka ba? Buɗe ka ban ansa. Jikan Gagare, buɗe ka ban ansa. Ɗauke mute ɗinka, buɗe.
Kin cire na hajiya.
To rufe ka mayar, rufe ka mayar. To cirewar da na yi maka, abin da isa ka birge ni, sai kai ta bin mutane dan Allah dan annabi. Yanzu kai ka fahimta. Ka fahimci su Abdallah Abdallah ba Hausa ba ne, amma kana so ka dawo cikin dandali. Ka san da kai wajen wata 6 ma na ƙida da kai, amma baka fasa ba. Kuma kana biyo ni ta baya, da muna magana ne blocking ɗinka. To wannan sanadin da isa ne maka wannan faɗan kenan. Na ce maka ka daina bin wa'annan mutanen, Fulani ne, kuma wa'annan mutanen in baka yi hankali ba ajalinka a hannunsu ike. Mun yi haka ko ba mu yi haka ba? Buɗe mute ɗinka ka ban ansa.
Mun yi haka hajiya.
To abin da nake so da kai da kuma duk wanda ike gidan nan ike jina, da kuma duk wanda ike sama ko ike baya, da kuma su Fulanin kansu, domin yanzu na san suna jina. Duk lokacin da kuka ga ina muku faɗa, in dai ku cikakkun Hausawa ne, To ba ina muku faɗa don ina so in muku faɗa ba ne. Ina muku faɗa ne don kar a halakar da ku. Ina muku faɗa ne don na san halin Hausawa. Ni ma wannan halin ina da shi. Na yadda, na kowa ma mutumin kirki ne, na kowa ma mutumin arziki ne. Mu Hausawa muna da matsala. Matsalar da muke da ita, muna da yadda, muna da kirki. Duk wanda zai yaƙe mana mu ga fararen haƙori sai mu ce ai masoyinmu ne. Duk wanda zai ɗauki akan gyaɗa ta ₦10 in ka bai ɗan Bahaushe sai ka kashe danginsa gaba ɗaya. In kai magana, in aka yi mara magana aka ce wane ya kashe danginka gaba ɗaya, ya ce ai kotar ya taɓa bai ɗana gyaɗar ₦10. To wannan sanin alheri da muke da shi, wannan ba sanin alheri ba ne, dabbanci ne. Kyauta ba za ta sa na zama bawa a gurin mutum ba, ba za ka bani abin da Allah bai bani ba. Miƙiyinka miƙiyinka ne ko ya kama damisa ya baka. Har abadin abada Bafulatani ba zai taɓa zama masoyin Bahaushe ba. Yau ga abin da nake faɗa, ku duba ku ga zaman da Abdallah Abdallah yi. Ku duba ku ga zaman da Abdallah Abdallah yi. Wannan zama ne da Abdallah Abdallah yi. Ku ga yadda isun ku yadda kansa. Wannan na tsakiya ɗin nan ɗan Asabe, Fulani ya gagare su. Ya gagari Fulani, ya gagari Dakwaraɗa, ya gagari duk waɗannan 'yan ta'adda. Bindiga ba ta kama shi, wuƙa ba ta kama shi. A kama kuma ba zai kamu ba. Kowa ya ji irin firar da aka yi tsakanin Musa Mushen Kura da tsakanin Shafi'u M. Bello. Shafi'u M. Bello a shafinsa ko kilmar Allah iji ƙarre bai faɗa ba sai retweet kawai da iyi. A shafinsa kilmar Allah iji ƙarre Abdallah wannan Shafi'u M. Bello bai yi ta ba. Bai yi ta ba. Sai retweet kawai da iyi. A gaskiya wani abun mu Hausa mu ne muke jawo wa kanmu. Yadda da kwaɗayin ungo. Kai dai Bahaushe kana so ka ce, kai kana so ka bayar, kai ma kana so a baka. Mun zama ranmu a ƙasar nan ran alade ya fi ranmu daraja. Ba abin da ikai mu wannan sai yadda da miƙiyanmu. Abdallah Abdallah, ni na san magana ta ba lalle ta gama duniya ta je gurin wa'annan 'yan sa kai ɗin ba. Amma a ina Abdallah Abdallah ya samu lambar wa'annan 'yan sa kai ɗin? Waɗanda ake neman sa ake farautar su, wanda Musa Mushen Kura ya yi magana a kansu ya fi sau 1000, cewar 'yan sa kai sun fi ma 'yan ta'adda hatsari. Haka Musa Mushen Kura ya faɗa. Haka Musa Mushen Kura ya faɗa. A Hausawa babu infoma ko mutum ɗaya. Duk wanda aka kama infoma, in ka bibiya, ka bibiya, ka bibiya, za ka san Bafulatani ne, wanda kwata-kwata ba ma ya jin Fulatancin. Wanda suke kiran kansu Hausawa, wanda kuma ba Hausawa ba ne. Dan ba ka jin Fulatanci ba za ka zama Bahaushe ba. Dan ba ka jin Hausa ba za ka zama ƙabilar da ka zauna a cikinta ka koyi harshen da kake ji ba. To a yau ga abin da nake tsoro ya afku. Gashi nan ɓaro-ɓaro abin da nake tsoro ya afku. Na cewar za ku kai kanku kan ajalinku, za a kashe ku, za a kashe ku, amma yawancinku dukanku ba ku fahimci inda na saka gaba ba, ba ku yarda da abin da na faɗa ba. Abdallah Abdallah ya je shi wannan guri. Bidiyo i ɗauka, kuma irin 'yan sa kai irin waɗannan, in dai har kyauta za a ba su ko taimako, ba 300,000 za a ba su ba. A ina Abdallah Abdallah ya samu 300,000? Wannan kuɗi ko ku yadda ko kar ku yadda daga hannun Gumi i fito. Aka ba Musa Mushen Kura, Musa Mushen Kura i kawowa Shafi'u M. Bello. Shafi'u M. Bello a yanzu ya koma Ghana. Amma Shafi'u M. Bello da ya kwana 5 saboda wannan kuɗin a kawo. Da 500,000 za a ba su, sai aka ce a ba su 300,000 ya isa. Idan aka kai aka gama da su, sai a 'yan Zamfara kuma a ce za a ba su 500,000. 300,000 ne fa kuɗin. Wannan da kuka ga an sa bindiga ba ta kama shi, wuƙa ba ta kama shi, ƙone shi aka yi, man fetur aka sa aka ƙona jikinsa.
'Yan uwansa sun san wannan zancen? Danginsa sun san wannan da kusa da shi da izauna isun kuyar da kai da wannan TJ su ne da kuma PRO ɗinsu da kuma Fulani da suka je a nan gurin. Duk wanda yake Bahaushe a nan gurin to ba tare yake da sa Abdallah Abdallah ba. Me ikai Abdallah Abdallah Funtuwa? Me yasa Abdallah Abdallah ije Katsina ya fito lafiya, su kuma aka kama su? A ina Abdallah Abdallah ya samu lambar 'yan sa kai, amma bai san lambar gurin 'yan gudun hijira da suke da ƙananan yara da tsofaffi da za a ba su kai, za a sai wannan abin a kai Musa? 'Yan sa kai ai ba kuɗi suke so ba, makami suke so. Amma kun san abin da Abdallah Abdallah ya ce musu? Bidiyo ne a guri na, tsaya buɗe muku ji abin da Abdallah Abdallah ya ce musu. Wannan da kuke ji muryar Bahaushe ne, shine mai fararen kayan nan na saman wannan mai kayan 'yan farauta. Shine yanzu wanda ike gunsu ƙila wa ƙala, ko da rai ko babu, ana neman miliyan 30. Yanzu Abdallah Abdallah da su da wa'annan 'yan ta'addan ya haɗa baki a nemi miliyan 30, kowace 100,000 a miliyan 10 take. Wannan tarko ne. Ko da yaushe ina ce ne magana kar ku yadda, duk wanda iya yadda Allah ya isa ban yafe mar ba. Ko da yaushe ina ce ne magana kar ku yadda, kar ku yadda. Wannan da kuke jin maganarsa, wannan shine mai fararen kayan nan, Bahaushe ne.
A ƙasa kuma insha Allah mu ma muna nan muna nan.
Kun ga, ku ji. Yanzu shi iya musu zancen situation ɗin da suke. To tsaya ku ji Abdallah Abdallah.
Kuna nan kuma abin da muke so insha Allah za mu yi a za mu haɗa wani abin nan da bidiyo, a gane yadda za a dinga tattaunawa, duk wani taimako za ku dinga, kuma za mu yi taro kwanan nan insha Allah, za mu gayyaci ko shi oga ko wani wakili, a zo a tara manyan mutane, ku kawo ƙorafin ku kaza kaza.
Su waye manyan mutanen? Kun ji ko? Tarko. Za su yi abin da za su yi. A gayyato oga, ƙaƙa ɗan sa kai za a gayyato shi. Kai in ban da dabbanci da yadda irin ta Bahaushe, da Bahaushe bai san nasa ba, bai san waye ba Fulatani ba, bai san miƙiyinsa ba. Wannan fa oga ne, wannan da kuke gani miliyan 100, miliyan 100 ta dola duk kwaraɗa zai iya bayarwa a kashe mutumin nan. Sai ga a 300,000 Abdallah Abdallah ya je ya kashe shi. Ku tsaya ku ji abin da yake faɗa.
Kaza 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 kaza, wani ji kawai yake. To ga wanda ya ganau zai gaya ma.
Gani ya kori ji ba.
Kun ji wannan yana wannan PRO ne, ba Fulatani ne shi ma. Shine mai ike yin bidiyo ɗin. Za ku ji muryarsa tana kusa. Zai tara manyan mutane wanda ɗazu-ɗazu suka saki audio a dandalinsu suke cewa da su ne suke da manyan mutane irina, da su ne suka san manyan mutane irina, da abin da za su ya fi abin da ni nake, ni ne nake in ban da zagire zagire ɗura a shari'a. Ni kuma muna ma a shari'a, ni ban iya a shari'a ba. Jiya nake faɗa nake cewa ya kamata idan akwai course ɗin a shari'a na koya, domin ni ban iya a shari'a ba, muna yara ana karku a shari'a. Kun ji a yanda yaudare su za su tara manyan mutane. Su waye manyan mutanen a ƙasar Hausa? Su waye? Su Gumi, su Fantami, su Abdallah Gadon Kaya, su Yahaya Jingir, su Rabi'u Musa Kwankwaso, su Sunusi Lamido Sunusi, su ne da ai manyan a ƙasar Hausa ko? Wannan shine Abdallah Abdallah.
Kuma insha Allah muna da fatan za a taimaka. Duk da ku yanzu babban abin da kuke so a samu wani abu a baku, a samu a yi kuma maku addu'a. Saboda ba gaya muku za a yi yanda za ku yi abin ku ba.
To kun ji abin da suke so su yanzu, za a san yadda za a yi a nemi ɗan wani abu a baku a yi muku addu'a. Kun ga? A samu ɗan wani abu a baku a yi muku addu'a, a baku kuɗi a yi muku addu'a. Wannan Abdallah Abdallah ne. Lokacin da nake ce muku mutanen nan ba Hausawa ba ne, ba Hausawa ba ne, kunnen ƙashi irin naku, kuma ku da kuke jihohinku, odiyoyin nan namu ya kamata a ce ya je gurin 'yan sa kai. Ya kamata tun da su ba a gari suke ba, ba su da cikakken caji, ba su da cikakken lokacin da su yi ka bibiyar shafuffuka irin namu. Su Fulani a kansu 'yan gata ne, har buɗe live suke yi 'yan ta'adda. Amma mu namu 'ya'yan cajin waya ma da kyar suke samu. A ina Abdallah Abdallah to isa samu lambar wayar su? Kaka sai ki shirya maganar. A cikin dandalin Abdallah Abdallah akwai mutanen da ba san ma za su je ba. Kuma bayan sun je yau A kisan yayi wajen kwana 10. Yayi wajen kwana 10. Ba don sun ga alamar zancen zai fito ba, da ba su yaɗa abin ba. Sai suka ga zancen zai fito. Shine yasa suka fito suka yaɗa abin. Akwai mutumin da ice min, Hajiya mun ji labarin fa Abdallah Abdallah yayi dalilin an kashe mutane. Ya ce kana da hujja? Ya ce ba ni da hujja. In ce to ba ni ba na cikin wannan tafiyar. In ka zo ka faɗa min abu to ka kawo mini hujja, ka ce ga hujjarka. Amma in ba hujja ni ba zan iya ɗaukar abu in yarda da shi ba. Ko ba ka so na, ni ba zan yi maka sharri ba. Abin da ba ni da hujja a kanka, ko da abin a gabana aka yi, in ba ni da hujja to ba ni da yadda zan yi in iya magana. Domin ni ba na ƙwaina sai da zakara. Ga Abdallah Abdallah.
Yawwa, yau da gobe ba a horon horarre. Gane? So muna godiya.
Ba gagararre.
Kuma ba ina gani inda akwai wani mai magana sai mu iya kana da.
Wannan shine TJ. Bafulatani ne uwa da uba, mutumin da ifara roƙo na Allah ma'aiki, wannan da za ku ji maganarsa mai maganar nan a hankali. Sai da ice min dan Allah, kun ga dan Allah dan annabi. Hajiya, ina roƙonki kar ki kuskura dan Allah dan annabi ki ka maganar malamai. Waɗannan su biyu ɗin nan da Nuhu Hamza da TJ suka ce min dan Allah dan annabi Hajiya, kar ki kuskura ki kazancen malamai, ba ma so a wannan mutuncin malamai da Hausawa suke tsoro, Hausawa su daina jin tsoron malamai. Sai na yi mata tambaya kamar yadda ne wa shi wancan Nuhu tambaya. Na ce me isa? Me isa ba kwa so Hausawa su daina jin tsoron malamai? Ai Allah suke jin tsoro ba malami ba. Suka ce a'a. Shi TJ da bakinsa ice min wannan far magana muke da shi a waya a matsayin shi Bahaushe ne. Kula, wa'annan duk sun biyo ta kaina na tantance su shegu na san ba Hausa ba ne, muka zama abokanan gaba da ni da su. Sai ce idan Bahaushe i daina jin tsoron Bafulatani mun shiga uku, babu ta yadda za a juya Bahaushe. Bahaushe abu ɗaya za ka iya juya shi da addini. Exactly abin da shi ma Nuhu ya faɗa min kenan. Shi Nuhu ice min idan Hausa hankalin su ya waye ba su ji maganar malamai ba, idan ku ba su ji maganar malamai ba to ba wanda isa ya juya Bahaushe kuma mun shiga uku. Exactly duk su biyun haka suka faɗa min. To shi yanzu TJ wanda ya faɗa min wannan magana shine zan ɗora muku maganar sa ku ji.
Mu wannan ƙungiya ce muka turo, ƙungiyar Hausawa Najeriya, kuma muna aiki kamar yadda ya faɗa social media. To ta inda za mu san matsalolin ku shine samun bayanai daga gare ku. Matsalolin mu na Hausawa, kuma mu ƙungiya ce ta Hausawa ne, da akwai wasu daga cikin ku muna tare da su. Wasu bayanai idan na sirri ne ma dai to da wannan ba zai fito ba, wannan ba zai fito ba, amma bayanai na
Yana magana a hankali, yana cewa idan akwai bayanai na sirri su faɗa musu. Su ƙungiya ce ta Hausawa, suna yin aiki a social media, amma suna son waɗannan shi oga inda akwai wani bayani na sirri ya faɗa musu. Kai in banda gidadanci irin namu na Hausawa, mutumin da kai kana yaƙi da Fulani, wani izo a gindin bishiya ce maka ka ba shi bayanan sirri. Kuma an ba da bayanan sirrin. Labarin da isa mini kenan. Ya ba su. Su Abdallah Abdallah ba su zo Kano ba lokacin da aka ƙone shi. Zan faɗa muku gaskiya, su ne suka sa aka kashe shi.
Ya kamata a ce muna sani domin zai ba mu damar tattaunawa akan wannan matsalar inda buƙatar mu kawo.
Kun ji, duk wani bayanai na sirri su ba su bayanan sirri domin wannan ne zai taimaka musu sai ka tattauna inda wata matsala don su ka kawo musu ɗauki. Abin tausayi. Shi ya yadda ya sunkuyar da kai a gabansu. Shi ne jarumin kuma shi ne ya sunkuyar da kan a gaban su, kuma kowanne ya yi zaman izza, su ne shugabanni. Akwai gyara a tarbiyyar mu, mu Hausawa ba akwai gyara.
Kuma muna da zan muna da tsarin da
An yanke, suna da tsarin da suke. Tsaya ku ji maganar shi jarumin wanda aka kashe, tsaya ku ji abin da yake faɗa.
Taimake mu da su, suka ce mu sa mai.
Saboda mu ci gaba da ayyukokin da muke kama fasa saboda kare rayuwar al'umma. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ma dukiya albarka. Allah ya
Kun ga su a matsayin masu kuɗi shugabanni na Hausawa suka je mar. Har ike cewa Allah ya ƙara wa dukiya albarka, wanda Abdallah Abdallah ɗin nan salary ɗinsa 42,000 ne. Kafin Abdallah Abdallah shigo wannan ta'addancin, takalmin danƙo ike sakawa. Inda Abdallah Abdallah ike karɓar kayan abinci sai an ba shi salary ɗinsa. Na san shagon. Malamin makaranta ne na firamare, 42,000 ne salarinsa. Wai ba na raina mar ba ne. To amma a yau shi wannan jarumin ya riƙe wannan 300,000 a hannu, ya nemi su godiya. Shi a zaune ma yake ko akan kututture, su kuma kowanne suna zaune akan kujera, shi kuma yana zaune a kansu da kayansa na banga a jikinsa, na kayansa na 'yan sa kai. Ku ji abin da yake faɗa.
Ɗauke ku lafiya kamar yadda kuka zo lafiya. Ubangiji Allah ya mai da ku gidanku lafiya.
Sarki. Ya nemi su addu'a kamar yadda kuka zo lafiya, Ubangiji Allah ya mai da gidanku lafiya. Sun bugi cikinsa ya faɗa musu sirri da yawa, domin sun ce su manyan mutane ne, manya-manyan Hausa suna tare da su, suna menene, za a taimaka musu, za a yi musu menene, sun musu ƙarye-ƙarye. Kuma wannan abin Gumi ne da Musa Mushan Kura da Ibrahim Kaduna. Don kowa isa ne, Abdallah Abdallah yana tare da Gumi, yana tare da Musa Mushan Kura, yana tare da Ibrahim Kaduna. Allah ne maka godiya. Wannan ƙungiya, kusan matsayin wannan ƙungiya a idon su waɗanda suka kafa ƙungiyar nan, ba ƙungiya ce ta Hausawa ba. Bahaushe ma in ya shiga, kamar yadda Jikan Gagarau aka cire shi, cikakken Bahaushe in ya shiga haka suke cire shi. Sun ce kowanne irin mutum ne in ya yadda shi Bahaushe ne zai iya zama mamba, zai ma iya shugabancin ƙungiyar. Ka ka ce da Miyetti Allah kida ka haka, ko ka ce da ƙungiyar Ibo ko ta Yarbawa ko ta Kanuri ko ta wata ƙabila, wannan in ba Bahaushe ba. ‘Ya'yan mu Hausa ko kuke ba da mu ko kuke cutar da mu, yaddar ku da taurin kai a ce muku waɗannan ba Hausawa ba ne, ba Hausa ba ne, amma ba kwa ji. Kuna da taurin kai, shi kuma taurin kai ba abin da zai haifar maka sai ƙasƙanci da wulaƙanci. An sa muku Arewa People da isa aka cire Jikan Gagarau, wanda bai san Arewa People ba ku tsaya ku ji muryarsa.
Duk da ni memba ne na ƙungiyar. A ka'ida duk mutumin da shi ya yadda shi Bahaushe ne, duk in ka ba shi fom ka ce ya cike zai rubuta cewa shi Bahaushe ne. To wannan mutumin in dai ba Hausa wani abu ba ne shi, to kawai zai iya zama memban wannan ƙungiyar ko ya zama ma shugaban ta wataran. Amma in dai Hausa wani abu ne.
To kun ji. Kun ji ko? Kowanne iri ne kai, in dai ka yadda kai Bahaushe ne, to za ka iya zama mamba, wata ma ka zama shugabanta. Ku tsaya ku ji.
To ba zai iya zama memba a ƙungiyar mu ba. Yana da damar da shi ma zai je ƙungiya ta 'ya'yan ta wanne ya ga shi Hausa ko Yoruba ko Hausa Fulani ko Hausa Kanuri, yana da damar da shi ma da ƙasa ta ba shi damar ya je haka.
To kun ga ba shi da matsala. A ya galgala Hausa, kowa ma ce Hausa kaza ne, Hausa kaza ne, ba shi da matsala, ku je ku yi ƙungiyar. Wannan shine ɗan ta'adda Arewa People wanda isa aka cire Jikan Gagarau.
Mu dai ƙungiyar mu kamar inna Yarabawa suka kafa ƙungiyar su da sunan Yarabawa zalla, Fulani suka kafa tasu da sunan Fulani zalla, Inyamurai suka kafa da sunan Inyamurai zalla, Hausa ma da za ta yi ƙungiyar ta ba za ta yi jonin wai ta ce ita haɗa haɗa ba ce ita. Amma haka ba mu hana kowa ya je ya kafa ƙungiya kamar inda dokar ƙasa ta baiwa mutum dama, in Hausa Kanuri ne shi ma ya je tattara al'ummarsa da suke da wannan ra'ayin su yi. In mutum Hausa Fulani ne ya je shi ma su, in mutum Hausa Ibo ne ya je shi ma ya tattara irin waɗannan su.
Kun ga kamar yadda a Zazzagi ice Hausa ba kabila ba ce, yare ce. Kamar yadda Adamu Ali kya hakimin kyawu ya faɗa ice kowa ma zai iya zama Bahaushe. Exactly, gashi nan yana maimaitawa Arewa People.
Amma mutum ko da Kilba ne kai ko Ibra ko waye, in ka yadda komai naka, document naka da profile ɗinka komai ka yadda ka yi assimilating da Hausa kai Bahaushe ne, to wannan ƙungiyar ɗanta ne kai. In ka zo ka ce za ka zama memba, alhamdulillah, wata ma za ka iya zama shugaba in an yi zaɓe.
Da kyau. Wutar ma za ka iya zama shugaba in an yi zaɓe. Ta Tafiya tana tafiya. Mute. Tafiya tana tafiya. Kowane irin abu a duniya yana da iyaka. Duka waɗanda kuke ƙaryata ni, kuke ce ina fulatantar da kowa, to waye Bahaushen? Wannan in ce ba Fulatani ne, wannan in ce ba Fulatani ne, to waye Bahaushen? Ai ita Hajiya kowa ma ba Fulatani ne, to ita ɗin wa isan Bahaushen ce? Ita take bai mutane tiket ɗin su zama Hausa, ba ni nake ba su ba, amma ni ina bincike, kuma ni a kullum ina faɗar 'yar ina ce ni. Ko audio na ka bi, in ka ɗauka wannan audio har gidan ubana zai kai ka. Abdallah Abdallah na faɗa mar in ya fito in faɗa waye ubansa, ɗan wanne gari ne, ɗan wanne local government, waye dagacin su, waye mai unguwar su, waye gwamnan su, waye ciyaman su, har yanzu ban ji ba. Abdallah Abdallah ba Fulatani ne har gidan ubansa. Ya faɗa min ya ce filin wani ne, ya suke cewa ne sunan gurin Fulani? Riga ce rigar Fulani ce aka yanka ubansa isa. Ya ce kuma shi a gidan Fulani i girma, gogonsa ba Fulatana ce. Abdallah Abdallah ya san ni. Muna magana da shi a da. Kai, Abdallah Abdallah ya nemi ma ni in zo mai tafiya in zama ni ce shugaba, na ce Allah ya kiyaye. Ai a audience ya taɓa faɗa, ya ce mun ce ta zo a yi tafiyan nan taƙi, amma taƙi ta bar mu yi. Ba zan basu su yi ba. Gudun wannan abin ne isa na ƙi na basu su yi. Shafi'u ‘yan Bello. Shafi'u ‘yan Bello mun yi aiki na shekara da wata 2. Miyatta Allah ta turo shi gurina. Ni nake saya mar data. Nake magana, ike haɗawa, ike ɗorawa a wannan ɗinsa, a YouTube ɗinsa ta ƙasar Hausa. Izo shi Kano yana so iga gidana, da ban ba shi dama ya zo gidana ba, shine a ranar nan gaba ɗaya cire aikin da muka yi na shekara da wata 2. Duk kuɗin da na kashe ya zama a banza. Satin da nake faɗa ya taɓa ƙaryata ni? Ai bai taɓa ƙaryata ni saboda telar tana nan da sunansa. Da sunansa. To Shafi'u ‘yan Bello shine fa mataimakin Abdallah Abdallah.
Ƙungiya da aka kafa, ƙungiyar ba wai za a kafa ta bane, ƙungiya an kafa domin ni mataimakin shugaba ne.
Da kyau. Kun ji ko? Wannan shine Shafi'u ‘yan Bello. To ku biyo ni a hankali. Ku biyo ni a hankali.
Akwai masu kawo musu makamai ko babu?
Akwai.
Akwai ɗaya kenan. Na biyu, Fulanin nan ana samun informer, akwai informan da suke amfani da su ko babu?
Akwai.
Tsakaninka da Allah a matsayinka na Bahaushe, informer mafi yawancin inda Fulanin nan ke aikin ɓanna, dan Allah cikin su ake samun informer?
Ana samun su cikin Hausawa.
Wannan shine shugaban ƙungiyar Hausawan Najeriya. Informer, ji shi. To wannan kaɗan ne abubuwan da na saka muku. Kaɗan ne. Wanda ike zuwa nan cikin gidan nan ike mana ƙarye-ƙarye, ike cewa shi Bahaushe ne. Kun ji abin da ya faɗa, kun ji dai abin da ya faɗa, ku tsaya ku ji.
Ka gane sun fi son ƴan uwansu da Hausa.
Yanzu shi ba bai ji kunyar wannan maganar ba, bai ji kunyar yin wannan. A ƙyale shi, ya ce dan Allah a bar shi.
Na ji kana.
Eh.
To ina gani ma kan gama kawai.
In ka duba Yanzu shi ba bai ji kunyar magana a kai.
Za a yi wurin sati 3 na hau wannan live din na kai kace a sauke ni. Saboda kuna nuna da Hausa da Fulani duk ɗaya ne, ba wani abu bane.
Ni kuma
Kaga yanzu wannan sulhun da aka ya tabbatar muku da cewa ba haka bane. Tunda misali a cikin ƴan gwagwarmaya na Hausawa, bari ka jin faɗa ma, za a sa ka a ciki.
A'a. Kuma ba mu taɓa cewa da ɗan Hausa kawai.
A bari, wane yake magana nan? A bari ya gama ne yake
A Hausa kawai.
A cikin ɗan gwagwarmaya na Hausa za a sa ka a ciki. Ya gane, in baka zo a na uku ba, za ka zo a na biyu.
To kun ji. Wannan da ike zuwa nan gidan ike ce Hausa kawai, ɗan ta'adda. Ɗan ta'adda, kun ji abin da ya faɗa? Shi fa Shafi'u ne ike faɗa, Shafi'u fa za a sa Shafi'u, idan ba a sa a na uku ba za a sa a na biyu a cikin 'yan gwagwarmaya gaba ɗaya.
Ga kuma abin da Shafi'u ‘yan Bello ya faɗa nan. Na sha ɗora muku maganar Abdallah Abdallah da shi da ɗan uwansa Bafulatani. To yanzu ga gaskiya ta fito. In za ku nemi makami, ku nemi makami. Manya-manyan 'yan siyasa da suka samu mafaka a gurin Bola Ahmed Tinubu, su suka ɗauki sa Abdallah Abdallah, kuma kisa yanzu aka fara. By the way, akwai yanzu plan, za ku ga suna ta neman Hausawa tsantsa cewar za a buɗe platform platform, za a yi aiki babba. Idan aka ce ku zo, za a iya ba ku kuɗi, za a ce ku kawo sunanku da adres ɗinku da hotonku, za a ce ku buɗe social media ku yi aiki saboda zaɓen wannan da izo za a yi wa Rabi'u Musa Kwankwaso ko Atiku Abubakar talla. Kar ku yarda, ku zuba ido. Akwai 500,000, 500,000 sun yi niyya a sabon satin da zai shigo, ko Laraba ko Alhamis, za su tafi Zamfara. Yanzu haka suna da kyakkyawar ilaƙa da 'yan sa kai. Zamfara ita ce babbar matsala, yasa za a kai mata 500,000. Abinda suka yi harsasai, za a kashe kamar mutum guda 10 'yan sa kai a Zamfara. Dr. Ali Tilde, kwamishinan ilimi na Bauchi na da, istratijiyarsa ce da shi da Dr. Asalafi, Aliyu Ammani, Tijjani Imam, Musa Mushan Kura a Gumi da kuma Ibrahim Kaduna, su ne injiniyoyi masu tafiyar da wannan al'amuran kuma, amma kuɗin daga Miyetti Allah yake fitowa. Kar ku yarda da ni. Duk wanda iya yarda, Allah ya isa ban yafe mar ba. Duk wanda iya yarda da abin da nake faɗa, ban yafe ba.
Yaudara akwai wasu sun ka samu mukami cikin gwamnatin Bola Tinubu, tunda suna hillani wasu yadda a yaƙi hillani yan uwansu ba. To ku faɗa musu su bar kashe yan uwanmu. Wallahi duk wanda adda wasu kuɗi daban aje, wallahi ya sai bindiga ya sai mota shiga. Duk wanda ya ma wata magana banza, ka bari sai an ɗau uwa ce an yi raping ɗinta an tura ma duniya, sannan kuma an ce ya kawo kuɗi ya kai an kashe ta, sannan ya hito ya ce ai zaman lahiya, su taho ai sulhu, sannan mu gano da gaske ke sulhu. Duk wanda ka je na wannan magana, wani ho daga ciki bai ko san halin da ake ciki ba, bai san halin da Zamfara take ciki ba, bai san halin da Sokoto take ciki ba, bai san halin da Katsina take ciki ba. Me bambancin wanda ka rayuwa Zamfara da wanda ka rayuwa Iraki? Me bambancin wanda ka rayuwa gabacin Sokoto da wanda ka rayuwa Afghanistan? Me bambancin wanda ka rayuwa Katsina da wanda ka rayuwa Falastinu? Wallahi waɗannan mutanen suna cikin bala'i. To wai abin da aka son yanzu, guguwar siyasa ta taho, a ce yan ta'addar su taho, sai a nuna cewa ku dan bari hanya kaza ta yanzu inda za ka zauna da yan ta'addar da suke ta'addanci Sabon Birni, shikenan a ce to an yi sulhu hanyar Sabon Birni ku bar taɓa ta. Yaudara.
Aikin da su Abdallah Abdallah za su yi, duk wanda iga zai tafiya da su, ni ban hana ba. A matsayina na Bahaushiya, a matsayina na uwa, a matsayina na ƙanwar uba, a matsayina na wacce nake da 'ya'yan yayu da kuma 'ya'ya nawa na kaina, nake muku wannan maganar. Allah ne isan iya raɗaɗin da nake ji a mutuwar wannan yaran. Asara ce wanda sai an yi wajen shekara 30 kafin a mai da ita. Ku ji tsoron Allah. Matansa da 'ya'yansa za a je a ɗauki kuɗi a basu. Matar ana shirin a je a aure ta don saboda a halakar da 'ya'yan, ana tsoro kar su zama kamar ubansu. Idan akwai wanda yake Katsina, duk wanda izo muku ice daga ɓangaren shugabannin Hausawa ne, kar ku yarda, matarsa tana cikin danja, ana so a kashe 'ya'yansa. Ko ku yarda ko kar ku yarda, wannan labari ne cikakke, ina da evidence a gurina. Yanzu matarsa ake ƙoƙari a samu wani ya aure ta a Fulani, a kashe 'ya'yanta, a ce za a riƙe 'ya'yan, za a ɗauki nauyin 'ya'yan. Abin da suke tattaunawa kenan. Manya-manyan Miyetti Allah. Duk wanda ya yarda, Allah ya isa ban yafe ba, ku zuba ido. Na gode. Na yi wannan magana ne ran 5 ga watan 7 shekara ta 2025. Sunana Kaltum Alimbaji Tami.